Wallahi samari, ka samu shekara 1000 duniya, malika amri, kai ke kontron kanka, wani bai kontron ka. Kai ne baban kanka, kai ke aikin kanka, kai ke komai. Malika amrihi mutana'iman fiha bi kulli nafisatin, kuma kana jin daɗi ga kowane abu mai tsada, bi kulli nafisa. In phone ya zo, baka sai na arha, mai tsada, phone $1000 da ka si, naka ne. In mota ya zo, baka zuwa ka je ka sai occasion, kana zuwa store ne ka biya cash $20,000, $50,000, ka sai shi cash da roba ka fito da shi. Sai sa an ka ce bi kulli nafisatin, kowane abu mai tsada sai kake yi. Mobitalin ka mai tsada, motar ka mai tsada, komi kake gani kai baka so mai arha, mai tsada kake so. In ma gida ne da ka je ka haya, kana haya mai tsada, komi ka mai tsada, takalmi na zamani, agogon ka ka gani na $1000 kake sai, komin ka mai tsada ne. Malika amrihi mutana'iman fiha bi kulli nafisati mutalazzizan fiha bi ni'ami asrihi. Wai wannan abin ba zai hana one day, one day ka kwana cikin kabari ba, ka kwanta. Wannan gida za ka bar su, wannan mota mai tsada ka bar shi, wannan agogo mai tsada ka bar shi, wani lori ka bar shi, wani mobitalin ka mai kyau mai kyau ka bar shi, komi ka bari, ka wuce ka tafi. Sai ka tara waɗanda dukiya masu ɗimbin yawa, rana ɗaya mala'ika mutuwa zai zo ya ɗauke, da a fito da kuɗin kuma a raba gado. Gidan nan naka kuma da ke Ankara mai kyau, wani kuma ya shiga, an raba gado. Matanka wani ya aure ta. Imam Sayyidina Ali ya ce hadha habarun ma indana, wannan shine labarin da mu muke da shi mutanen duniya. Fama habarun ma inda, wani labari kuke da shi? Sahabbai suka ce ma Imam Sayyidina Ali, yaya kake magana da mutane kamar kana magana da masu rai, matattu ne? Yace wallahi law sha Allahu lahum an yatakallamu laqalu inna khayra zadi at-taqwa. Da Allah zai mayar musu da rai su yi magana, da sun ce inna khayra zadin at-taqwa. Mafi alkhairin guziri da mutum zaka nema ka je da shi lahira yayi maka alkhairi, at-taqwa, ita ce tsoron Allah. Annabi ga ya musu, shin idan ni Allah na bari kuka ji daɗi shekaru, na bari ka ji daɗi baka taɓa wahala ba, ka faɗi nan ka tashi kana jin daɗi, kana cikin raha da jin daɗi, sun maja'ahum ma kanu yu'aduna, alkawalin da Allah ya yi mana na azaba, she gashi alkawalin ya zo na azaba ya zo. Wallahi tallahi abin da muka tara bai kulla mana komai. Abin da ka tara bai hana ka, abin da ka tara bai hana Allah ya bari ka mutu, bai hana wa. Abin da kake da shi bai hana ka ranar mutuwa a ce wai ba za ka mutu ba, bai yi. Wallahi tallahi abin da ka tara bai hana ka ranar mutuwa in ya kai ka wuce ka zo wurin Allah. In kuma ka tafi za ka je kai kaɗai, ba za ka je da komai ba. Idan an ka ɗauke mu an ka sa ramin kabari, jama'a, wannan wurin da in za mu shiga mu roƙi Allah mu shiga da sa'a. Waɗanda kake gani su ne masoyanka, masoyanka ne. Raja'u wa taraku, sun zo da kai kuma sun koma sun barka. Law zallu ma'aka ma nafa'uka, ko da sun zauna nan yau ba su kulla maka komai, su ma zauna wurin, an gane, a buɗe kabarin su zauna kusa da kai. Allah ce ma nafa'uka, ba su kulla maka komai. Walam yabqa laka illa ana, abinda kake gani ba wanda ya saura maka she ni kadai na saura maka. Ba kana New York Bronx kana gani kowa na son ka ba, wallahi ni dai ana so na, ni dai ana jin magana na, ni dai wani ne, wallahi tallahi ni ne wani. Allah ya ce to walam yabqa laka illa ana, ba wanda ya saura, kowa ya mutu ya barka, kowa ya tafi ya barka. Shi Allah ya ce maka to wa ana hayyul lazi la yamutu, kuma ni ne gagar misali rayayye wanda bana mutuwa. Ka duba cikin Suratul An'am 95, wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma hawwalnakum wara'a zuhurikum wama nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Wala qad ji'tumuna furada, Allah ce kun zo min ɗaya ɗaya. Furada, ka zo min ba riga, ka zo min ba wando, ka zo mini ba sarauta, ka bar dola, komai ka bar su, ba abin da mutum da mu je da shi. Wallahi ba mu zuwa da komai. Ka dubi waɗanda suka samu dukiya fiye da irin dukiyar da muka samu. Wallahi wani ya gina gidan da kai baka taɓa ginawa ba, wani ya zauna cikin motar da baka zauna ba kuma baka zama, ya wuce. Wani ya samu sarautar da har ka mutu baka samu irin sarauta, baka samu.
Wani ya yi ilimin da har ka mutu ba ka samu irin iliminsu, ya wuce. Ko me ka samu, sarauta ne, kowane sarauta kai ba ka irin sarautar Fir'auna. 400 years ya yi yana mulki, Allah ya ƙyale shi, yana zagin Allah, yana shakiyanci, amma one day ya wuce. انظر لمن الملك الدنيا بجمعها هل راح منها بغير القطن والكفن. Dubi wanda suka samu mulki, suka samu sarauta, da su da me suka tafi? Ghayr al-qutn wal kafan, da auduga da likafani, da shi aka je. Sai sa wahalar ka na America na abu biyu ne, auduga da farin zani, ya kare wallahi. Wani wahalar ka na America, ka faɗi ka tashi, kana tara dola, kana wahala, wallahi saboda abu biyu ne kake wannan wahala, da farin zanin nan da auduga, ya ƙare. Banda shi baka da komi. Wanda zai maka komi shine wanda ka ɗauki ka ba Allah, ya ƙare. Ka zo kiyama gaban Allah, Allah ya baka. Amma mun tara mun gina, mun tara mun gina, mun tara mun gina, kana tarawa kurin kuɗin auduga ne da farin zani. Farin zani ma nawa ne? Iyayenmu mata da ke sama, in ka mutu mu ya nan da nan ta ba da farin zani a kawo a baka free. Audugan kuma araha, bai kai $1 ba ma. Muƙaddara ma $1 an sai auduga, muƙaddara farin zanin $20. Wahalan ka na duniya duka nawa? $20 da nawa? Da $1. Misali nake yi, $20 da $1, duk wahalan ka da kake yi nan garin. Wallahi jama'a, duk wahalan da kaga kake yin nan, kana yi ne saboda abu biyu, da farin zani da auduga. Audugan ma an sa ne a liƙe hanci ka don ka yi wari, ba komi ba ne. In kaga an ce ku kawo auduga, an ɗan lilliƙe hancinka da kunninka nan, a sa duburanka a lilliƙe don ka yi wari, domin in ka mutu 30 minutes, minti 30 ka fara wari. Wanda ke tafiya ana wani bari, wallahi ban bari sai na gwada ma wani halan da ni wani zai wasa, halan wani bai sani ba ne, yaushe ya zo America nan ya zo ya iske mu, wallahi ni sai na gwada mai. 30 minutes ka fara wari. Kowa ya aje kanshi kasa kurum, a koma wurin Allah. Allah zai ce wala kad ji'tumuna furada kama halaknakum awwal marra. Kun zo min ɗaya ɗaya kamar yadda na bar kuka zo duniya ɗaya ɗaya. Wa taraktum ma hawwalnakum wara'a zuhurikum. Abinda na baka ka bar shi baya. Inda Allah wai abinda na baka nan ka bar shi New York, ka zo nan. Wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina za'amtum. Ba mu ga waɗanda kuke takama da su ba, waɗanda kake takama da su Allah ban gan su ba, ba su zuwa nan. Kana takaman kuɗi, kuɗin bai zuwa wurin. Kana takaman ina da jama'a, jama'an ka ba su zuwa. Kana takaman ina da ƙarfi, ƙarfin ya ƙare, baka gwada ma Allah ƙarfi. Sai sa Allah ya ce alkawalin da Allah ya yi muna jin daɗin nan jama'a, wallahi ranar da alkawalin Allah zo nan mun ga mamaki. Allah ka sa mu cika da imani. Ba muna ƙaryata maganar Allah ba subhanahu wa ta'ala, muna ƙaryata maganar Allah, muna jayayya, muna gardama, muna misali, ana gaya mana Qur'ani ba mu yadda. To ranar da mala'ikan mutuwa ya duro ɗakin ka nan ka sani, wallahi ranar kowa ya sani. Kuma mutuwan kuma dole an ko ana so ko ba a so, ko an shirya ko ba a shirya ba, an te. Ba batun wani visa ba ne, ba batun green card ba ne, ba batun citizenship ba ne. Ba ruwan Allah da green card ka, ba ruwan Allah da citizenship ka, bai damu da shi ba. Ranar da mala'ikan mutuwa ya zo, wallahi ko kana cikin tire ne ya wuce da kai. Ke da kurin a zo a ɗauko gawanka cikin tire a kawo mana nan mu yi maka wanka mu je mu bisa ka. Allah sa mu cika da imani.
Amin.
Ma yujadilu fi ayati llahi, ba wanda ke jayayya da ayoyin Allah, wanda ake karanta mai Alqur'ani yana kiyawa, face wanda ya kafirce wa Allah. Wanda ya kafirce wa Allah shi ake ce mai Allah ya ce, Annabi ya ce, ya kawo nashi ta'aliki ya hada. In kaga an ce Allah ya ce, kai ma kace, to akwai alaman kafirci tare da kai. Maluma suka ce mu lura, gaddama nau'i biyu ne. Jidali da ake faɗi nau'i biyu ne. Akwai wanda ke da kyau, akwai wanda bai da kyau. Akwai gaddama mai kyau, akwai gaddama kuma wanda bai da kyau. Gaddama mai kyau shine ni da kai za mu yi gaddama saboda mu tabbatar da gaskiya, yana da kyau. An gane ko? Mu yi gaddama saboda mu tabbatar da gaskiya, wannan abin yana da kyau. Ka kawo naka, in kawo nawa, ba domin mu yi gaddaman baki ba, a'a, muna son mu tabbatar da gaskiya, ko muna son gaskiya ya samu matsayi, muna son gaskiya ya samu shiga, muna son gaskiya ya rinjayi ƙarya, muna son gaskiya ya samu matsayi a matsayin mu nan, to she mu yi gaddama saboda mu tabbatar da gaskiya. To su ne Allah subhanahu wataala in muka duba Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, me mutan qalu ya Nuhu, ya kai Annabi Nuhu, kad jadaltana, kana gaddama da mu, Akasarta jidalana, kuma ka bari gaddaman yayi yawa, to ba mu imani da kai. Fa'atina bima ta'iduna, alkawalin da kai na azaba, bari azaba yazo, gaddaman ka ba mu yadda. Ashe na ana iya gaddama saboda a tabbatar da gaskiya. Ana fahimta ko? Me Allah ke gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana, sai ce wajadilhum billati ahsan. Ka kira mutane zuwa ga tafarkin Allah da hikima, ba da zagi. Ka kira mutane zuwa ga Alkur'ani, ka kira mutane zuwa ga karantar da Alkur'ani, ka kira mutane zuwa ga addini, ka kira mutane zuwa ga su tabbatar da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, bil hikma wal mau'izati al hasana, da wa'azi mai kyau. Amma wajadiluhum billati hiya ahsan. In da ai gaddama, ai gaddama amma mafi kyau, ba gaddaman da yadda mu tsaya muna gaddaman kurun ba kai ba ma'ana, kowa ta kawo nashi masallaci mu yi ta kuwa, an kace kace, an ce ba a ce ba. No, mu aje wannan. Allah ka sa mu cika da imani. Gaddama mai kyau ke. Gaddama na biyu bai da kyau shine wanda za mu yi saboda mu gusar da gaskiya. Kaga mutum na ganin wannan abin ƙarya ne, yana son ya yi gaddama, ya yi jayayya saboda ya ɗauko ƙarya ya tura gaskiya da shi. To wannan abin bai da kyau. Muna fata Allah ka raba mu da shi, Allah ka tabbatar mana da imani. Malam, mu je. Kazzabat qablahum qaumun Nuh.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم، وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه، وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم، ليدحضوا به الحق فأخذتهم، فكيف كان عقاب؟
Allah subhanahu wataala yana gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin halayen al'ummomi waɗanda suka shuɗe. Shekaran tsira Allah ne kamar sun haɗa baki ne. Al'ummomi da suka shuɗe waɗanda Allah ya turo musu da annabawa, ka rantse da Allah kamar haɗa baki suka yi. In wannan al'umma su ƙaryata annabinsu, kowane al'umma shaida suka ƙaryata annabin da Allah ya aiko musu. Haka nan ne an ka zo kuma suka ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya ce manzo Allah, kada ka damu da ƙaryata ka da an kai, ai ba kai ne farkon annabi da aka ƙaryata ba. Sai Allah ya ce kazzabat qablahum qaumun Nuhi, gabanin kai ka zo mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata Annabi Nuhu. Domin Annabi Nuhu shine farkon annabi, ma'ana farkon manzo mai wa'azi a duniya, shine face, shine farko wanda ya zo duniya ya fara yin wa'azi, ya ce la ilaha illallah Nuhu rasulullah, shine farkon mai wa'azi a duniya. Ya zo yau mutanensa wa'azi, su kama Nuhu, su yi ma Nuhu duka, su fasa mai kai, su yi mai duka, Nuhu ya suma, jini na zuba, a ɗauki Nuhu a haɗa da shara a je a zubar bola. Har angulai su rinka wasa kan Annabi suna tsamai ya mutu. Annabi Nuhu ya tashi, jini na zuba, ya share jininsa, ya ɗaga hannu kan bola, ya ɗaga hannu sai ce Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka gafarta wa mutane na, ba su sani bane. Ya kuma ƙare kuma ya koma ya je ya wa'azi. Shaida ya samu shekara 1000 babu 50, ba shekarunsa bane, shekarar Nuhu ba 1000 babu 50 bane. Annabi Nuhu ya samu shekara 1000 da shekara 25 duniya, amma filin wa'azi kurun shekara 1000 babu 50 ya samu a duniya. Ka duba shekara 1000 babu 50 a duniya, generation to generation ne. Sai kaga wannan mutumin da shi da Nuhu ya tsufa, ya haifi ɗansa, ya yi tuku-tuku-tuku ya mutu, yaro kuma ya tashi shi ma ya haihu ya tsufa, suna nan suna mutuwa, Nuhu dai na nan. She tsoho ya kamo hannun ɗansa, tsoho tuku-tuku ya kamo hannun ɗansa, ya zo ya iske inda Nuhu ke wa'azi. She ya zo ya ce mai ɗansa, kaga wannan mutumin? Sai ce eh. Kaga wannan mutumin? Ya ce eh. Maƙaryaci ne, ƙarya yake yi. Haka babana ya kawo ni, ni ma ina yaro kamar yadda na kawo ka. Kaga yadda yake bai tsufa haka yake. In na mutu kaka yarda da shi, maƙaryaci ne. Yaron kuma Nuhu na riƙe da sanda, yaro kuma ya sheko da gudu ya sa kafa ya buge sandan Nuhu. Nuhu ya je rakata rakata ya faɗi ya tashi ya ci gaba da wa'azi. Haka nan haka nan suke wa Annabi Nuhu. Shaida ya samu shekara 1000 babu 50 yana wa'azi. Nuhu ya addu'a, ya kira Allah. In ka duba cikin suratul Nuhu, inni da'awtu qaumi layla wa naharan falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu.